أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, a wannan ɗan takaitaccen zama ina so mu tattauna akan maganganun malamai akan maulidi, wanda shine abin da yanzu al'umma suka sa a gaba tun daga kamawar wannan wata. Birane da ƙauyuka ana ta kaiwa da kawowa da wahalhalu iri-iri, waɗansu da fatan samun lada, waɗansu kuma tun daɗewa sun fahimta, kawai dai ba za su bari ba saboda su wane ne suka ce maulidi ɗin biɗa ne. To da haka nake so in kawo mana wasu daga cikin maganganun malamai akan wannan taro da ake yi domin nuna murnar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka malamai sun yi maganganu masu kama da juna akan wannan harka. Babu abin mamaki shi kamar zamowar maganar da malaman sunna da masu son ma a yi maulidi din, maganar tasu iri ɗaya ce. Ma'ana zance kowa a cikinsu ya yadda cewa maulidi biɗa ne. Inda kawai gidan yake saƙa, shi wannan yana cewa da akwai biɗa mai kyau, ta dalilin haka ne ke ganin maulidi biɗa ce mai kyau. A lokacin da wanda kuma yake ganin maulidi biɗa ne ya dogara kacokan dan faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Babu shakka babu wanda zai zo da wani bayanin sa na cewa ai ita wannan kullu din ba kullu kulliya bace, kullu juz'iyya ce. Wannan karatun da haka yake da mun ji shi a bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su suka fi kowa fahimtar maganar ma'aikin Allah. Da haka dai za mu takaita wajen kawo maganganun malamai. Malami na ɗaya da za mu kawo maganarsa a Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya faɗa a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, ya ce: faqad sara kasirun minhum ila tashabbuh bil umam al ukhra fi a'yadiha wa ihtifalatiha, fa ahdasa ba'dhum bid'at al ihtifal bil mawlid an nabawi wal ihtifal bi lailatul isra wal mi'raj. Yace haƙiƙa da yawa daga cikinsu, ma'ana al'ummar wannan zamani, sun yi iyakacin ƙoƙarinsu wajen gaggawar yin koyi da al'ummar da ba musulma ba, ita ce umamul ukhra, yani Yahudu da Nasara, fi a ayadihim, a wajen bukukuwansu, wa hatifalatiha, da bukukuwan da suke yi. Fa a hadasa ba'aduhum, waɗansu suka ƙirƙiri, suka farar da bid'atul ihtifal bil maulud, shine bid'ar yin biki domin maulidi, da kuma bid'ar yin biki saboda murnar daren Isra'i da Mi'raji. Mu a nan nahiyar ma har da wata ƙari akan wannan, ita ce wata rana da suke warewa su wuni suna kiɗe-kiɗe da raye-raye da shaye-shaye, wanda suka sa mata suna ko suka ambace ta da yawmun rasul. Babu shakka duka mai hankali, mai adalci, mai insafi ya san kowace rana ta rasul ce, domin babu wata rana da musulmi ba zai maimaita sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bakinsa ba, mafi karanci a ce sau 17 ko kusa da haka. Da haka dai wannan ma wata biɗa ce mai zaman kanta a jerin waɗannan bid'o'in da aka ƙirƙira. Abinda al-Imam Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan. Sannan sai a Sheikh Abdulaziz bin Baz, magana ta biyu da na ɗauko kenan, ya ce: walau kana al-ihtifal bil maulid min ad-din, da yin bikin maulidi wani abu ne daga cikin addini, allazi yardahu Allah subhanahu, wanda Allah ta'ala ya yarda shi, la bayyanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lil umma, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa al'umma.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye wani abu daga cikin saƙon ubangijinsa ba. Aw fa'alahu fi hayatihi, kai da ma ya aikata shi a cikin rayuwarsa. Aw fa'alahu ashabuhu, in ba manzon Allah din ba to da sahabbansa sun aikata, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Falamma lam yaqa shay'un min zalik, a lokacin da ya zama ba a samu ɗaya daga cikin wannan ba, shi manzon Allah bai yi ba, su sahabbansa ba su yi ba, to alima annahu laysa min al-islam. Ta wannan za mu iya gane cewa baya cikin musulunci, babu shakka. Da musulunci ne, babu yanda za a yi manzon Allah ya rayuwarsa ya kare shekarun isar da saƙo bai gaya wa kowa zancen maulidi ba, sahabbansa su zo su ƙare ba su gaya wa kowa zancen maulidi ba, su akan kansu ba su yi ba. Wannan yana nuna shakka ma babu maulidi ba addinin musulunci ba ne. Malami na uku, a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, ya ce al-ihtifal bil maulidin nabawi bid'atun muhdathatun fid din. Yin biki domin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babu shakka bid'a ne, kuma wani abu ne da aka kirkira a cikin addinin musulunci. Allah ya samu dace. Malami na huɗu, a Sheikh Salih bin Fauzan. As-Salih bin Fauzan ya ce al-ihtifal bi munasabatil maulidin nabawi fi Rabiul Awwal, ya ce bikin da ake yi dan munasabar maulidin annabi a watan Rabiul Awwal, wa huwa tashabbuhun bin nasara, wannan yin kamanceceniya ne da 'yan coci, fi amalin, a cikin aikinsu, ma yusamma bil ihtifal bi maulidil masih, aikinsu wanda suka ambace shi da yin biki domin haihuwar Isa ɗan Maryamu. Kenan wanda ya dage sai ya yi maulidi ko yake yi, ba fa kowa yake kwaikwaya ba face Kiristoci a wannan biki nasu na Kirsimas da suke yi. Da haka kai ma taka Kirsimet ɗin kenan, Allah ka kiyaye. Sai ce fa yahtafilu jahalatul muslimin, don haka jahilan musulmai suke yi, awul ulama'ul mudillin, ko kuma malaman da su ba za ka kira su jahilai ba, malamai ne amma masu jan mutane akan bata, su ne suka dage akan wannan harka suke yi a cikin Rabiul Awwal min kulli sanatin, a kowace shekara, bi munasabati maulidin Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da munasabar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami na biyar, a Sheikh Abdulra'uf Muhammad Usman. Wannan malami ya ce wala niza'a fi anna al-ihtifal bil maulidin nabawi huwa min al-bid'i al-muhdasa bain al-muslimin. Yace babu wata jayayya, abinda nake faɗa da farko kenan, yanda malamin sunna ya ambace shi biɗa, haka shi ma mai yin maulidin da kansa ya san biɗa ne. Da haka wala niza'a, babu jayayya akan cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi bid'atun muhdathatun bainal muslimin, biɗa ce da aka farar a tsakanin musulmi, hatta bi'tirafil ladina yaf'alunahu. Malam ya ce har a bakin waɗanda suke yi din sun yadda biɗa ne. Malami na gaba, a Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdul Wahab, ya ce wala yumkin an yakuna al-ihtifal bil maulidi qad amila fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba a ce yin taro ko yin biki dan maulidin annabi an yi shi a zamanin annabi. Wannan ba zai yiwu ba, kuma kowa ya faɗa, kuma ko su masu yi ba su taɓa sakewa suka yi ƙarya ba suka ce a zamanin annabi an yi, ba su taɓa yin wannan gangancin ba. Ya ce walam yunqal ma'a ta'aqub sinin, ba a kwafo ba ko ba a ciro ba ko ba a ruwaito ba tare da tsawon zamaninnika da aka samu da canje-canjen lokaci, wa tawafurul himam, da kuma irin da yanda aka samu mazaje ma'abota ilimi a wannan duniyar, babu wanda ya taɓa cewa an yi shi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ko haka ya tabbata, Addini kaɗai shine abin da aka yi a wancan lokaci. Mu yanzu iyakacin mu kwaikwayo. Malami na gaba shine a Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Ahmad At-Tuwaijiri, ya ce la shakka anna al-ihtifal bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-bid'i al-muhdathati fi din. Yace babu makawa, babu kokonto, yin biki domin maulidin annabi yana daga cikin bid'o'in da aka ƙirƙira a cikin addini. Ba'da an intashara al-jahalu fil alam al-islami, ba ma a fara yin sa ba sai bayan jahilci ya yaɗu a duniyar musulunci. Wasara littadlil wal idlal, don haka aka ƙirƙire shi domin batar da waɗansu mutane da kawar da su hanya da ɗora jahilai wani dako mai nauyi suna yawo da shi a ka, alhali kuma ba za su samu lada ba. Allah ka kiyaye mu. Malami na gaba a Sheikh Shahadatu bin Muhammad As-Saqar, ya ce la yajuzu al-ihtifal bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam li'anna zalika min al-bid'i al-muhdasa. Yace bai halatta ba musulmai su shagala da yin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan din yana daga cikin biɗa wacce aka ƙirƙira a cikin addini. Da aka ya ce bai halatta ba. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin malaman da na bubuɗe littattafansu hakan nan domin kawo wa 'yan uwa takaitattun maganganunsu da kuma yadda zaka ga maganganun sun kusanci juna wajen kowanne abin da yake danganta maulidi din cewa biɗa ne. Da haka nasiha zuwa ga 'yan uwa shine abin da ya zama ba shi da tushe ko asali a cikin addini, mu guje shi, mu nisance shi, domin zami asara ne ta lokacinmu da ta dukiyarmu. Daga ƙarshe ba mu da wani sakamako da za mu karɓa a gurin mahalicci, domin Allah ta'ala bai sa mu ba, kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam bai sa mu ba. Duka wata ibada a wannan addinin namu, mu 'yan baya muna kwaikwaya ne daga gurin manzon Allah da sahabbansa. Haka Allah ta'ala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dan haka abin da ya zamanto ba kwaikwaya muke a wajen magabata sahabbai da tabi'ai ba, to sai ya zamanto menene madogarar mu, kuma wane ne zai ba mu lada in mun yi? Ka kaddara da sallah da azumi da zakka da karatun alkur'ani da sauransu, duka zaka iya cewa ga yanda manzo Allah ya karantar, ga yanda aka ga sahabbai suna yi sun dage akai, ga yanda suka karantar da al'umma. Amma yanzu da za a ce ga sahabbai ga mu a raye, to su ne fa za su kwaikwayi maulidi a gun ba mu ne za mu kwaikwayi maulidi a gurinsu ba, domin su ba su san shi ba. Abin da ya zama sahabban manzo Allah ba su san shi ba, a gurin mu za su kwaikwaya. Wannan abin ko shakka babu ba ka da yadda za ka iya samun tushe a addini, ballantana asali. Don haka nasiha ta zuwa ga 'yan uwa, wannan takaitacciyar magana ina yin ta ne zuwa ga maulidi kai tsaye, ba da wani mutum da yake maulidi ba. Ba ni da matsala da kai domin kana yin maulidi, amma dai ina jin tausayinka saboda za ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuɗinka, kuma a abin da ba ka da abin da za ka cewa da Allah ran da ya tambaye ka a ina kake koya. Allah ta'ala ya samu dace, ya mana jagoranci, ya shirye da mu, ya ba mu ikon mutaba'a ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke son annabi irin yadda annabin ya koyar a so shi. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da al'ummar musulmi su tsaya akan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, su gujewa duk wani abu wanda yake biɗa ne.